Ba wani mutum wanda ya zama ko wanda muka cewa ba shi shiga cikin ainihin jam'iyyar APC a cikin Ƙaura daga halin da muke ciki ga yanzu ga kam. Sai dai in can gaba ban sani, amma yanzu kam a halin da ake ciki mun lulluɓe kowa game da siyasa a garin Ƙaurare. A suna na Sani Ɗan Sarki Ƙaurare ne, shugaban rumfa ne ta cikin garin Ƙaurare. Lallai na yi shekaru ina ciyaman ɗin rumfar Ƙaurare, kuma duk wanda nake in Allah ya yarda a siyasar da muke yi babu wanda mun ka taɓa waɗuwa, ballanta na ma yanzu wannan da adda hakke ta APC wadda ya zama ta ko ta lulluɓe hakken ko ina a garin Ƙaurare. Ƙwarin gwiwa da aka gare ni ganin cewa mutane suna tururi suna tasowa daga jam'iyyar PDP suna shigowa APC, gwargwadon hali insha Allah za mu canza zaɓe 2023. Shawarar da zan ba jam'iyyar da cijan jam'iyyar APC sannan nika su dage kai da ƙawahu kowane lokaci su kiyaye akan abin da ake ciki, kuma yadda matasa suka ƙoƙari a cikin jam'iyyar APC su ma dattawa su yi ƙoƙari su kiyaye su ci gaba da ƙara ainihin ƙoƙarin da suka yi, kowane suna kan ƙoƙarin su amma su ƙara ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya kasance wato kowane lokaci ranar zaɓe ya kasance kowa ya riƙe kati ne ga hannu ne, babu wani matsala a kai shi ƙoƙari shi ya zaɓi APC. Ai matasa yanzu suke yin siyasa, don yanzu suke yin tururi a cikin siyasa, kuma suka ba da ainihin ƙarhinsu da mutuncinsu a cikin siyasar APC, domin da can mu dattawa muke yin zaɓe, amma yanzu yara matasa gabaki ɗaya sun rungumi al'amarin jam'iyyar APC ta garin Ƙaurare suna a kai, kuma a Najeriya gabaki ɗaya abin da muke gani. Insha Allah zai mai da hankalin shi wajen bunƙasa ayyukan noma da kiwo da kuma ainihin tsaron ga da ya damu mutane a cikin ƙasa duka a hana Ali zai iya dagiya akan waɗannan abubuwa shi maganin su, da kuma ainihin sakin kuɗi ga ƙasa kowa ya wadata a cikin ƙauyukan da muke ciki a halin yanzu. Tasirin da nake gani jam'iyyar siyasar da an kai ta 2019 bata ba irin wannan bace, saboda wannan ɗin yanzu matasa sun ka gane abin da suka kuma suka gane abin da suka zaɓe, kuma suna ƙoƙari a cikin wannan aikin da muke ciki na APC, suna ba da ƙoƙari da ba da girma akan APC, waɗanda har ma ba su taɓa shigo ta ba can da ba mu taida da su, amma yanzu ga muna tare da su akan APC. Abin da ake kira na ga al'ummar Sokoto daga ƙasa baki ɗaya, ina buƙatar duk abin da za ku yi na sun da jam'iyya ku yi ƙoƙari ku riƙe katin ku a hannu. Ku riƙe katin ku a hannu saboda lokacin zaɓe shine soyayya ga jam'iyya, ba rashin kati ba. Kowa ba ita zaɓe ba, ba ita ce zaɓe ba, amma kati ga hannu ka riƙe ta, ko tsoho ko tsohuwa ko yaro ko kuma mace, kowa ta riƙe katinta a hannu, ya kasance ta zo ta daɓa inda take so gwargwadon hali ta bamu kuri'a a cikin APC. Allah Ubangiji shi ba mu sa'a a su mu.